أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن ولاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa masu sauraronmu maza da mata, manya da ƙanana, aljanunmu da mutanenmu, jami'il muslimina wal muslimati ala wajhil ard, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godewa Allah mai girma da ɗaukaka da kuma yin salati ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzonmu, annabin rahama, annabin cin kai, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yaɗa gaisuwa irin ta addinin musulunci bainana nahnu ummatal Islama, ayyuha sa'imun, ya ma'abotan azumi da waɗanda dalilai yasa ba samu yin azumin ba, rijalun wa nisa'un, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka sani, yau muna cikin shirinmu na 11 a cikin babban farfajiyan nan, filinmu nan mai albarkan nan wanda muka sani, shine filinmu mai suna Hasken Ramadana, wanda kullum Allah ne da kullum ya ara mana lokaci, ya sauƙaƙa mana, muna kawo muku maudu'ai daban-daban, topic daban-daban, barnamiji daban-daban. Yau muna darasinmu na 11 insha Allahu Rabbi. Ya Ubangiji Allah, ka wuce mana gaba, Allah ka yi mana jagoranci. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allahumma allimna ma jahilna fi dinina wa dunyana. Ya Allah, ka faɗakar da mu, ka karantar da mu, ka wa'azantar da mu abin da muka jahilta a cikin addininmu da rayuwarmu. Allahumma zakkirna ma nasina. Allah ka tunatas da mu abin da muka manta a cikin addininmu da rayuwarmu. Allahumma an yanfa'ana ma allamtana. Allah ka amfanar da mu abin da ka sanar da mu, kuma abin da ba mu sani ba Allah ka sanar da mu. Rabbana la ilma lana, Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta allamul ghuyub ya rahmanu ya rahim. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah muna roƙonka, kai ka halicci duniya, kai ka halicci lahira. Ya Allah, kai halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Kai ya Allah, kai ne ka tsugunar da dukkan halittu na aljanu da mutane da mala'iku, annabawa, manzanni, muminai, asfiya'a, salihin min ibadika. Allah kuma kai ka watsawa bayan ƙasa alfujar, alfasikun, almujrimun. Allah kai ka halicci musulmai da kafirai gaba ɗaya. Ya Allah Ubangijin komi da kowa, anta Allah, anta rabbu samawati wal ardi wama bainahuma. Ya Allah, muna tawassuli da wannan watan Ramadana da ka sanya abin da ka sanya a ciki na Alkur'ani. Ubangiji Allah, ka bi kadonmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Allah ka zauna da wannan ƙasa Najeriya lafiya. Ya Allah, ka dawo wa wannan ƙasa hayyacinta da nutsuwanta da tattalin arzikinta da ci gabanta, bi rahamatika wa bi izzatika wa bi karamika wa bi jalalika ya akramal akramin wa ya arhamar rahim wa ya rabbal alamin. Ya Allah, ka haɗa zukatan bayinka, Karkashin Alkur'aninka mai girma, kama kulta fi kitabikal karim, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani na gaskiya. Wa fi qawlika wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Uzkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Allah, muna roƙonka don ibadan masu ibada a cikin wannan wata, tun daga mala'iku masu tasbihi na al'arshinka. Ya Ubangiji Allah, ibadan salihai da mumina cikin bayinka, muna tawassuli Allah ka haɗa zukata da kawunan malamanmu na addini a wannan ƙasa tamu Najeriya da duniyarmu ta musulmai. Wannan rabe-rabe, wannan zage-zage, wannan yarfai da kuma kushe da mummunan kwatancin da yake faruwa tsakanin malumanmu na addinin musulunci. Ubangiji Allah ka mantar da su da irin wannan barna. Allah ka shiryar da su, Allah ka haɗa kawunansu, wa anta ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, ka san halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna cikin watan Ramadana, wata mai falala, wata mai rahama, wata mai jin kai, wanda kuma duk kai ne kai wannan aiki a cikin wannan wata. Yanda ka ƙawatar da wannan wata, ya Allah, mu al'umman Najeriya, Allah ka wadatar da mu. Allah ka cire mana wannan tsadar rayuwa, wannan kuncin rayuwa, wannan salwantar da rayuka da yake gudana, da zubar da jinin bayanka da yake gudana. Ya Allah, don ibadan masu ibada, ladan ibadan masu ibada a cikin wannan watan Ramadana, bainal Ka'batu sharif, haramaini sharifaini. Ubangiji Allah ka kawo wannan ƙasa namu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya Rahmanu ya Rahim. ‘Yan uwan musulmi, yau ma ka ce irin shirinmu na 11 gaba ki dai addu'a ce. To ai addu'a silahul mu'min, au addu'a saiful mu'min. Ai addu'a makamin mumini ne, takobin mumini ne. Babu abin da za mu runguma ya rungume mu ya kai mu tudun na tsira kamar du'a'ul khairi wal hasanat. Saboda haka yau darasinmu na 11 da yake watan, wata ne na addu'a, wata ne na bakance, wata ne na alkhairi, tunda mu almajirai ne, ƙolaye ne, fakirai ne, ba mu da abin da za mu sadakar balle mu ciyar, to muna ba da gudunmuwanmu da addu'an alkhairi. A ƙarƙashin irin wannan ɗimbin addu'a, Allah ya ji kan iyayenmu. Ya Allah, iyayenmu da suka haife mu, suka rene mu, babanninmu da ubanninmu, Allah ji kansu. Uwayenmu da ubanninmu, Allah ka yi musu rahama. Ya Allah, ‘ya'yanmu maza da mata, allazina matu fi sigar, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yi musu jinƙai. Matanmu na aure, abokanenmu da masoyanmu da shugabanninmu da malamanmu, allazina sabaquna bil imani, Allahumma faghfir lahum bi rahmatika warhamhum wa afihim wa afu anhum ya Rahmanu ya Rahim. Allah ka sani muna cikin watan Ramadan al-Mubarak. Allah, Allahumma ja'alna min ashabil yamin waj'alna min ahli al-jannati firdaus yawm al-qiyamah. Allahumma ajma'ana jami'an tahta dhilli arshik yawma la dhillu illa dhillika ya dhul jalali wal ikram. Wa'annan shugabanninmu da suke mulfanmu, waɗannan shugabanninmu na Najeriya da suke mulkanmu, suna kan madafun mulki a kowane irin matsayi da martaba da Allah ka ba su. Allah ka ganar da su gaskiya su gane gaskiya ne. Allah ka ganar da su ƙarya ƙarya ne don su guje ta. Allah ka ganar da su adalci da tausayi shine hanyar tsiransu. Allah ka nuna musu zalunci da cuta da damfara da tara dukiyan al'umma ta fuskan haram, haramun ne don su tuba. Ya Allah, waɗannan shugabanni namu in masu shirya ne, Allah ka shiryar da su, Allah ka faɗakar da su, Allah ka ganar da su. Ya Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da su, ya Rahamanu ya Rahim. ‘Yan uwa musulmi, yau shirinmu na 11 a wannan babban farfajiyarmu na wato hasken Ramadana, muke so mu jawo hankalin waɗansu ɓatattun 'yan gari marar kishin addini, marar kishin ƙasa, Marar kishin 'yan uwansu musulmai da wanda ma ba musulmai ba, abokanin zamansu. Marar kishin kansu, wanda ba san makomansu na duniya ba, ba na lahira. Shi wa'annan su waye ne kam? A Najeriya suke, a Najeriya suke. Tare muke ci da su, tare muke sha da su, tare muke jana'iza da su, tare muke ɗaurin aure da su, tare muke shiga sahun masallaci. Amma Allah ya ɗebe musu albarkar diyawansu. Waɗannan bayi naka, Allah ka ganar da su. Shin Baba Gana Kyari, wayannan kan su waye ne? Latatattu marasa imani 'yan kasuwanmu musulmai, da ku ake maganan nan. Iyazu billahi mina shaitanir rajim. Wannan abun ya yi tsanani, wallahi bai yi tsanani ba. Wannan abun ya yi nauyi, wallahi bai yi nauyi ba. Wani wa'azin sai da haka. Ba mu kama sunanka ba, ba mu kama sunan kabilanka ko yarenka ba, ba mu faɗi gurin zamanka ba, ba mu faɗi sana'anka ba. In dandamalin ne ya kai kanka, ka tuba, inna Allah tawwabur rahim. Shin wannan 'yan kasuwa me laifinsu ne? Su ne 'yan ƙoro, 'yan rowa, masu gallazawa al'umma musulmi a watan rahama, a watan aljanna, wajen tsadan kayan masarufi. Ku muke wa magana. A very unfortunate, abin takaici, abin mamaki. Shahar Ramadana, shaharul Mubarak, shaharul Qur'an, shaharul Siyam, shaharul Janna, shaharul ituku minan nar, shaharul magfirati, shaharul afwa, shaharu, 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 shaharul fadl. Amma kawai gari kai kana kyalkyale dariya, ka ɓoye tsamiya, ka ɓoye sukari, ka ɓoye shinkafa, ka ɓoye alkama, ka ɓoye acca, ka ɓoye wake, ka ɓoye kayan masarufi. Kafin shigan Ramadan da wata 2 zuwa wata 3 ko kwana 40. Menene nufinka? Ɗaya, Ramadan ya zo, buƙata ya taso a hannun musulmai masu azumi, ka ba su farashin da ka ga dama. Kana controlling ɗin kasuwan garinku, kana controlling ɗin kasuwan jiharku, kana controlling kasuwan continent naku ko country naku. Don Allah ɗaya ya baka dama na shekarun da bai wuce cokali ba. Irin waɗannan 'yan kasuwa da ku muke magana. In ku masu ganewa ne, ku tuba. Abin mamaki, abin takaici, baka gani ne? 'Yan uwanmu, abokanan zamanmu a wannan ƙasa Najeriya, Afirka ta Yamma, baka gani abin da suke yi? Waɗanda ma ba musulmai ba, amma kaga watan Disamba ya zo kaga abin da suke yi. Watan Januwari ya zo kaga abin da suke yi. Watan bukukuwansu na Christmas, Good Friday da Good Monday, ko wane ne su zo, ku ga irin abin da 'yan kasuwansu attajiran suke yi. Ai abin kunya ne, ƙalubale ne. Kai kana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma bata amfane ka ba. Kana cika masallaci da sahu, bata amfane ka ba. Ka gina masallatai, bata amfane ka ba. Kana zuwa Makka da hajji da umra, bata amfane ka ba. Zuciyanka cike da bakin ciki da hasada da kyashi da rowa, bata amfane ka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, innamal a'malu binniyati. Wannan hadisi ne mashhuri, sama da shekaru 100,000 kuna jinsa, amma amfani ya gagara. Innamal a'malu binniyati. Ya kai yar uwa musulma, ya kai ɗan uwa musulmi, wallahi in ba mu gyara niyyar mu ba, aikin banza ne. Wannan bare-baren da muke duka ba zai kai mu ko ina ba. Don menene? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wa inna ma yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malikum. Jama'a, don Allah, don girman Allah, yau ka je manya-manyan biranen arewacin Najeriya, ka fita bayan garinsu, ka ga irin warehouse inda trailer mota mai taya 14 zai shiga ya yi korkor, ya sauke kaya, ya ɗauki kaya. Ɗaki ɗaya ne na ɓoye kayan abinci. Nawa muke da su a Najeriya?
Rumbun shinkafa daban, rumbun wake daban, rumbun dawa daban, rumbun maiwa daban, ko kuma a haɗe su fulawa daban, spaghetti daban, sukari daban, suna nan a tare from the industry to warehouse, not to for market. From industry, yayin da allocation nasu ya fita ko ton nawa ne a ci a ji a ɓoye, sai an daidaita farashi, wanda a tsarin kasuwa ba haka ba ne. Musamman kuma masu yin haka don tattalin Ramadana, su ɗanɗana wa masu azumi tsada su yi dariya. Wallahi, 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 ba zan yi kafara ba, dariyanka sai ya zama kuka gare ka. Don menene? Wa qaulur rasul sallallahu alaihi wasallam, in dai nufinka ihtikaru ne, alfuqaha'u ya alamuna ma ma'ana al-ihtiqar, shine ɓoye kayan masarufi, ɓoye kayan abinci, ɓoye kayan da al'umma suke buƙata don ɗaya ya yi tsada, niyan kenan. Sannan ka ci kazamin riba, niyan kenan. Sannan ka yi kuɗi. To in ka yi kuɗi ka ci kazamin riba, shekara nawa za ka yi a bayan ƙasa? Albishirinka, ba don ka bani goro ba, ni aya nake so in baka abinda baka da shi, in ko kana da shi baka yi amfani da shi ba. A duniya Allah ya halitta, ya halicci masu talauci, talaka kon Allah ya halicce shi. A cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da an wanka gawansa, an wanke shi, ana neman liƙafani. In an rufe kai kafa ta buɗu, in ta aka rufe aka jaye aka rufe kafa kai ta buɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana tsaye akan gawan ya ce kai a ji abin ne shi hakan nan, ya ce a rufe kai a ji abin ne kafan a waje saboda talauci. Amma ɗan aljanna ne. Allah ya annabi Suleiman, annabin Allah ne, ɗan annabi Allah ne, Suleiman ibn Dawuda. Allah ya bashi annabci, Allah ya bashi manzanci, Allah ya bashi sarauta wanda babu irinsa har ila yawmul qiyamati. Ina yake? Allah ya halicci Namaruzu. In dai kafirci ne tsantsa da faɗin rai da ji da kai, in ka kai Namaruzu ya ƙare. Sun yi karan bata da Annabi Ibrahim bai kai labari ba, Namaruzu bai kai labari ba. Ina Ƙaruna? Sun yi karan bata sama da sau 90 da Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. Inda kana neman taƙawa ne, ji da kai ne da kafirci tsantsa da nuna isa da yi wa addinin Allah barazana sama da ƙasan, ka samu Fir'auna ya ƙare. Ina Fir'auna? Me ya kashe shi? Ruwan Bahar Maliya, ruwan bayan gidansa shine ya kashe shi. Ya jama'atal musulmina, musamman mawadatanmu masu baƙin ciki, mawadatanmu masu cike da zuciyarsu da hasara da ƙyashi, suna nufinmu da sharri, Allah ya karye muku tattalin arzikinku, Allah ya talautar da ku, Allah ya tsayatar da ku yanda kuke nufinmu, Allah ya nufi da ku. A ce watan Ramadana ya zo, dankalin turawa kana bakin ciki kar a sayar da shi araha, doya kar a sayar da shi araha, ƙoyi kar a sayar da shi araha. Kuna ɗauke-ɗauke da tsakanin junanku, sai na wane ya ƙare a sayar na wane, kar a sa shi kasuwa yayi yawa, musulmai su samu sauƙi, kai kuma Allah ya hana ka sauƙi. Waɗannan darussa shine ya kamata malamanmu ku gaya wa mutane ruwa-ruwa da zafi-zafi, tunda su ba sa nufinmu da alkhairi, Allah kar ka nufe su da alkhairi. Me Allah ce? Hadisi ne, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wannan yau darasinmu na 11 ya ɗauke da addu'an alkhairi. In Allah sa kana biye da mu a farkon darasin kusan minti 10 addu'a muka yi tsantsa, kamar ma ka ce mu je mu dire da addu'a ne. Mun yi addu'an alkhairi ga rijalul khairi, mutanen kirki, Yanzu kuma muna jan hankalin mutanen banza, musamman attajiranmu marowata, musamman attajiranmu masu ɓoye kayan abinci, musamman attajirai masu gallaza mana, musamman in watan Ramadana ya zo. Allah ya gallaza muku kuma, ko kuma Allah ya ba ku daman tuba. Saboda ka ‘yan uwan musulmi, ya kamata a biki taki a biki jaki. In ɓarawo, in ɓera yana da sata, to daddawan fa ya fi ɓeran sata. Sauran ka fasarawa kanka. ‘Yan uwan musulmi, mu yi imani na Allah, mu gyara zukatanmu. Ƙarshe, in kai attajiri ne kana ji da kuɗi, in kana cikin 18 kai ne number 1, ko a 30 kai ne number 1, in kai ne kaza kaza, aikin banza ne. Ina Karuna? Inna Karuna kana min qaumi Musa fa bagaw. Ayan Alkur'ani ne, ka ji a karanta maka an kana lokaci. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa bagaw. Karuna da kake jin nan, babban kafirin nan, shugaban marowata na duniya gabaki ɗaya, kwacankon ɗin nan, wanda Allah ya halakar da shi a tsaye, aka ce wa ƙasa ki kama shi, ki nutsar da shi, aka nutsar da shi har zuwa tololiyan kansa ɗin nan. Wannan attajirin nan, marowacin nan, ɗan izgilincin nan, ɗan uwan Annabi Musa ne, ɗan uwan Annabi Allah ne, da tare suke tafiya wa'azi su uku fadan Fir'auna. In baka sani baka je ka tambayi tarihin wane ne Karuna. Shine babban marowacin duniya gaba kiɗiya kwacankon. Gobe kiyama shi zai ɗauki tutan azaba na rowa. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa bagaw. Me yasa? Sai Allah ya ce masa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ku ga Karuna da dukiyansa. Babu wani attajirin da ya isa ya taka kafan Karuna wajen dukiya ila yawmul qiyamati, balle ma ya same shi, balle ya fi shi. To ina dukiyan Karuna? Babu. Ina Karuna? Babu. Ina Hamana? Babu. Ina Fir'auna? Babu. Ina Namaruzu? Babu. Ina Abu Lahab? Babu. Ina Abu Jahal? Babu. Babu. Kai ma wata rana babu. Saboda ka jama'atul muslimin, duk mutumin da Allah ya bashi ɗayan abu uku, makullin wuta ne da aljanna. Ga makullin aljanna a hannunka, ga makullin wuta a hannunka, za ka iya buɗe kowanne gida da hankalinka ka shiga gobe kiyama. Su wane ne wannan? Al'alimu, al'ulama'u, indakum miftahul janna, al'agniya'u, at-tujar, mawadatan cikinmu masu kuɗi, Allah ya baku makullin aljanna da wuta. As-salatin, ar-ru'asa, al-muluk, al-umara'u, shugabanni, Allah ya baku makullin aljanna da wuta. Ya rage ga mai shiga rijiya. Yau muna cikin watan Ramadana. Muna da 36 states in the country. Muna da 774 local governments. Muna da yanki-yanki ƙasa na shida. Dukkanmu kuma yau ƙasan tana hannun masu mulki ne. Ko ina an raba wa kowa. Me kai da matsayinka, me kai da dukiyanka? Ya ku attajiranmu, me kuka yi da dukiyanku wajen farantawa al'umman musulmi masu azumi rai? Kai, ni ina mamakin wani abu. Ana karantar da shi baya koyo, ana nuna masa baya gani, yana amfana baya amfanarwa. Wane ne? Attajirin Najeriya a Saudiya. Attajiran Najeriya a Saudiya, ba ku gani abin da ake yi muku? Duk kuɗinka sai ka ci na banza a Saudiya. Duk kuɗinka. How you are multi-billionaire, in ka je umra a aikin Ramadana sai ka ci sabil. Wannan sabil din ba a sama ake saukarwa ba fa. Attajirai ne irin ku suke bayarwa. Kai a garinku me kai? Ka bar mutane da yunwa, da fatara, da cin zogale, da yaɗiya cikin watan Ramadana. Ka je ka kwanta a hotel a Makka da Madina, kana neman ladan Allah, ka bar umuranka a gidanku. Ko ka sani ko baka sani ba.
Ka ɗebi malamai 10, 20, 30 ka kai su, me kai da iyalansu, me ka ce da almajiransu, me kai wa sauran talakawa, me kake nema gun Allah? Wai su je su roƙa masa Allah a watan Ramadana. Ai roƙon Allah ga ka bari a Najeriya a local government naku sai dai ka gyara. Waɗanda kuma suka ci kasuwa biyu, alhamdulillah. To Baba Gana Kyari, abin da kamar hasada kamar kyashi, a'a, ai daga gani na kasancewa babu maganan hasada kyashi a tare da ni. No, ba alfahari ba ne. A kyamara ɗin ka gani da kyau, ka ga yanayina. Akwai yunwa, akwai yunwa, balle ka ci hasada. No, babu, gaskiya ce. Ka gyara kawai. Tare muke wawan hubza da laban da dibino a gaban Larabawa, kai kuma multimillionaire ne. Haka dukiyan ba ta yi amfani ba. Haka ake so kai ma ka yi a ƙasanka. Haka ake so a masallatan anguwanku ka shirya, ka ciyar, ka wadatar, ka fasa dukiya, ka ciyar. Li hilalur Ramadan al-mubarak. Larabawa ne suke ba mahaukata ba ne, ba wawaye ba ne, aljanna suke nema. Na yi karo da wani research, ina bincike akan irin waɗannan falalan ciyarwa da taimakawa fakirai, sai na tsinci wani topic a Mamlakatul Arabiya ta Saudiya. Abin ya bani sha'awa, ya bani mamaki. Na shiga intanet ƙwarai da gaske, na binciko tarihin mutumin nan. Sai ga wani bawan Allah ya sa koren riga da koren wando da koren fula irin na leburorin na masu share masallacin Ka'aba. In ka gan shi ga hai'a mai kyau, ga side of good living, amma lebura ne yana share masallaci. Sai wani ya bashi sadaka, ya ce a'a, alhamdulillah, na gode. To sai ga wanda ya bashi sadakan nan, sai kamar ransa ya ɓaci, kamar ya masa takabburanci ne, ko kuma ya raina abin da ya ɓaci. Ba haka ba ne. Ya ce na gode. To har yanzu mutumin bai daddara ba, sai ya kama hannunsa ya ce zo. Ya ce ka gani nan, ni multimillionaire ne daga cikin millionaires na Saudi Arabia. Ban son gaya maka wannan ba, sirru ne tsakanin da Ubangiji na. Na zo na nemi approval a hukumar masallacin harami ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Abdurrahmanu Sudaisi, aka bani approval zan yi wa masallacin Allah hidima wata 6 free don hannuna ya share Ka'aba. Ya ce in ba ka ba ni multimillionaire ne. Ya ce inda za mu fita a cikin masallacin nan waje a Jambal Haram, gefe-gefen masallacin nan, ina da manya-manyan kantuna na dukiya, nawa ne, na kaina ne. Amma ina yin haka ne don hannuna ya share masallacin Allah. Da gaji attajirai kaga abin da suke yi, sun yi shigan bultu suna share masallaci, multibillionaire. Me ka mallaka a Najeriya banda rowa da podin? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.